Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, wani babban sirri wanda ba ku sani ba akan mutuwar Sheikh Rigirgi, wato Sheikh Usman, wanda aka fi sani da Rigirgi. Babu shakka a yanzu haka mutuwar tasa ta yi matuƙar girgiza mutane matuƙa, domin a yanzu haka wasu ma ba su san dalilin mutuwar tasa ba, kamar yadda kawai sun ji labarin mutuwar tasa ne a kafofin sada zumunta. To ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji dalilin mutuwar tasa da kuma abubuwan da suka faru a halin yanzu kafin mutuwar tasa da kuma bayan mutuwar tasa. Amma mai sauraro, kafin mu kama maka cikakken wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a jiya ne dai Litinin Allah yi wa wannan malamin rasuwa, wato Sheikh Usman Rigirgi, wanda a yanzu haka mutuwarsa ta yi matuƙar girgiza mutane matuƙa. Wasu da yawa ba san dalilin mutuwar tasa ba, wasu kuma da yawa sun san dalilin mutuwar amma ba su san abin da yake faruwa ba sakamakon mutuwar tasa. Bayan mutuwar tasa a yanzu haka abubuwa da yawa sai faruwa suke a social media, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo domin ka ji abin da ya faru kafin mutuwar tasa da kuma wasu abubuwa daga yaransa, ma'ana ɗalibansa. Muna fatan Allah ya ji kansa. Ga wannan bidiyo ka saurara kafin mu kai ga kawo muku wata magana da wani babban malami ya yi akan wannan malamin, wato kuma marigayi Sheikh Usman Rigirgi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, muna miƙa wa Allah ta'aziyya, muna miƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta'aziyya, muna miƙa Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ta'aziyya, muna miƙa mala'iku da aljanu da ruhanai da mutane da aljanu da dabbobi da duwar wasu ta'aziyya na rashin wannan babban masoyi nasu, babban masoyi namu, Maulana Sheikh Usman Kusfari Girgi radiyallahu ta'ala, Rigirgi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Maulana Shehu Rigirgi iya murmushinsa, iya ladan murmushinsa wallahi ya isa Allah ya kai shi aljanna. Iya ladan fara'arsa, ladan da ake ba masu fara'a, ya isa Allah ya kai shi aljanna. Iya karantarwa da yayi da karatuttuka da ya koya wa mutane, ladan ya isa Allah ya kai shi aljanna. Saboda haka muna kyakkyawar raja'i, yanzu haka yana aljanna, yana kabarinsa kwance cikin kwanciyar hankali, kamar yadda Shehu Tijjani, kamar yadda Shehu Atiku ya gaya mana a tusan ma cewa idan sun je makwancinsu kamar sun je gidajensu fa ba bahasi ga kowansu. Saboda haka yanzu rige-rige yana kwance a cikin kabarinsa lafiya, domin shi in ya je kabari to kamar ya je gida ne. Idan ma an samu matsala, mala'iku sun zo ba mu gane ka ba, sun zo tambayar ma rabbuka, wanda dama shi tun a duniya ya riga ya amsa tambayar kabarinsa, tun a duniya ya amsa tambayar kabarinsa. To in ya je kabari mala'iku suka zo, to ga ka ka zo kabari, kai bako ne, ba mu gane ka ba, waye kai? Ya ce, ah, yanzu ba ku gane ni ba? Su ce wallahi ba mu gane ka ba. Ba ku gane ni ba? Su ce wallahi ba mu gane ka ba. Ya ce Usmanu sunana, Idrisu babana, Kusfa anguwana, Zaria garina, Kaduna jihana, Najeriya ƙasana, Allah Ubangiji na, Annabi Muhammadu annabi na, Shehu Tijjani jagora na, Shehu Ibrahim babana, ku ce ba ku gane ni ba? Sai su ce ah, wallahi mun gane ka, mun gane ka, a tafa rigirgi, a tafa rigirgi. Mala'ikun sai su tafa masa su ce kad a hasanta, kad a hasanta. To kaga yan uwa, ya kamata ku gane mutuwa ba baƙuwar kowa bace. Kuna gani da halara ɗauka take ɗaya bayan ɗaya, amma yanzu halara ta ci kai. Yanzu halara ta ci kai, ɗiba take kawai, kamfata take. Yanzu halara ta ci kai, ba ɗaya ɗaya da ɗaya take ɗauka ba, kamfata take. Saboda haka wallahi kowa ya ji tsoron Allah ya gyara aikinsa. Allah ya
To mai sauraro, a halin yanzu kamar yadda ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, wannan wasu daga cikin yaransa ne waɗanda suke yi a kafofin sada zumunta, inda ya fito ya wannan bidiyo kuma ya ba da labari akan wasu abubuwa dangane da mutuwar marigayi Sheikh Usman Rigirgi ɗin. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin a yanzu haka duk wanda zai fito ya magana yana roƙon Allah ya ji kan wannan malami kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. A yanzu haka ga wata magana shi ma da wani babban malamin addinin Musulunci ya fito a kan marigayi Sheikh Usman Rigirgi ɗin.
Wanda muna fatan Allah ya ji kansa. Ga wannan bidiyo ku saurara ku ji abin da ya bayyana.
Malmatin a 'yan kwanakin nan ya fi kowane shehun ɗariƙa trending. Tsarki yake karantarwa, alwala yake karantarwa, azumi, hajji yake karantarwa, tatsuniyoyi fa kawai yake yi. Amma kaga yadda tauraruwarsa take walƙawa, saboda a tafiyar wannan aka saba. Wani abu ma da yake yi wanda ni ban saba ganin sauran shehunan suna yi ba. Duk sauran shehunnai sai dai almajiransu su harraka su da ƙirji, amma shi har da shi yake dukan ƙirjin. Duk wani shehi da ka sani a ƙasar nan, in aka ce ka kawo inda yake zikirin dukan ƙirji da kansa, ba za ka iya kawa ba, saboda su shehunan ba sa yi. Sun san abin bai dace da manya masu hankali ba. Tsofai tsofai da kai da hankalinka kana wannan, ai sai a ce an samu matsala. To amma shi ya wannan abin yake yi. Shi yasa zaka ga wasu suna cewa akwai ɗan motsi a kan, amma ba wani motsi. Shi true colour ɗin abin yake fitowa da shi, ba wani kauce-kauce, ba wani munamuna, true colour ɗin abin yake fitowa da shi. Saboda a ƙa'ida ai duk abin da kai imani da shi, ka yarda da shi, kuma za ka koyar, wa ya fi kamata a fara gani a sahun farko wajen ɗabbaka? Kai. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Inda gaske zikirin dukan ƙirjin nan lada ne da falala, ai ya kamata a fara ganin shehunnai a farko. Ko mun tsufanka, tsufanka kai ya hana ka, yadda tsufanka bai hana ka sallah ba, in dai zikirin dukan ƙirji addini ne, gaskiya ne, to kar ya hana ka. Ko ba haka ba? A sallah ba liman ne a gaba ba?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da mutuwar wannan malami. Haka zalika a yanzu haka za ka bayyana cewa na san an yi asarar malami, domin a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa kafin a samu irin Sheikh Usman Rigirgi za a daɗe, domin mutum ne mai fara'a, haka zalika mai wasa idan har yana koyarwa. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas sun yi rashi sosai sanadiyar mutuwar tasa. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan lamari? Haka zalika wanne fata za ka yi, wacce shawara za ka ba wa irin waɗannan malamai waɗanda a yanzu haka suke raye? Kana ba su shawara su yi koyi da halin wannan malamin ko kuma ƙaƙa? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.